Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki ƙasashen waje. Gwamnatin Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki zuwa ƙasashen waje daga ranar 1 ga watan Nuwamba mai kamawa, a wani mataki da take ta ɗauka domin hana hauhawar farashin gas ɗin. Ƙaramin ministan albarkatun mai mai kula da harkokin gas ne ya bayyana haka a cikin irin matakan da ya ce gwamnati ta ɗauka domin tabbatar da sauƙinsa. Ministan ya nuna damuwarsa kan yadda farashin gas ɗin ke ta hauhawa a baya-bayan nan, daga tsakanin Naira 1,250 zuwa Naira 1,500 a kan kilo ɗaya. A kan hakan ministan ya yi taro da masu ruwa da tsaki a kan gas ɗin a Abuja ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, domin lalubo hanyoyin magance matsalar hauhawar farashin wanda ke damun 'yan ƙasar. A nan ne ministan ya sanar da cewa daga cikin muhimman matakan da aka ɗauka sun haɗa da umartar kamfanin mai na ƙasa NNPCL da masu samar da gas ɗin na cikin ƙasa da su daina fitar da gas ɗin da aka samar a ƙasar zuwa waje. Ya jaddada buƙatar ganin an samar da wani tartibin tsari na tsayar da farashin gas ɗin wanda zai dace da cikin gida. A wata sanarwa da kakakin ministan Louis Ibe ya fitar, ya ce an kai wa hukumomin da ke aikin haƙowa da sayar da albarkatun mai na ƙasa da su fitar da wani tsarin farashin gas ɗin na cikin gida nan da kwana 90.